Wallahi ku ɗauke dangana ko dori. Na koma na faɗa maku rijin nan ɗaya ku ɗauke dangana ko doli. Ina mallan da ka ja.
Da kuma in ka buge su kana samun 'yan canji.
Gaskiya.
Kafin Sokoto ka taɓa sanin wani yaron Bahagon Umaru?
Wallahi ban taɓa jin an ce man wai yau ga Bahagon Umaru nan ba ma ni in ba Sokoto ba. Ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, sai da na je Sokoto Allah Ubangiji ya gwada mun shi.
Na'am. Na'am. Lokacin da na ga lokacin da za ku an ka ta da kai, an ta da kai, an buga, an buga dai ba bai zo ya kama ba. Babu wanda ya zo ya kama sai shi Baba Dan Moyo ya ɗauko kiɗan shi. A kai kana can wajen an sa kuɗi bayan hili kana zuwa kaga an yi kiɗin mutum kawai sai ka cafke shi ba tare da ma ƙila ka ɗan bincika wai wannan ya yake ya sauransu ba.
To ai mai gida ka san zuciya, an aka ce kana da zuciya ba wani bincike da za ka tsaya yi, kawai a yi ta ta ƙare.
Eh. Na ga kwace-kwacen ka bayan hili suna haɗa maka ya hankali bugun ciki yake bugun menene kaza.
Eh, wai suke cewa wai bugun ciki, bugun ciki yake, bugun ciki, to ga cikin nan ya buga mu har cikin muna iya bashi ya buga mu mai ɗaya wallahi ba zai cinye ba mai gida. Ai na riga ka
Wai duk wannan abun bai baka tsoro ba kuma gashi dogon bahago ga ƙarhi.
ai mai gida wallahi da ƙaryen shi bai ƙaryen aya Allah ba.
Wannan gaskiya ne da ita kuke rage musu ƙarhi.
Duk ƙaryen shi to kawai mu da ita muke rage masa ƙarhi da addu'a iyaye, in dai za su yi addu'a to in Allah ya yarda dan girman mutum sai Allah ya ɗaura maka shi.
Wannan. Mm. Mm. To, gaskiya ne.
Ko ya yake.
To, akwai waɗanga yaran da suke tasowa bayansu, akwai wani yaro ana ce mai Salim na wuta wuta, ban sani ba shi da yake ba yawo nake gani da bakin yankin Kebbi ne sai nan na taɓa gani. Ka san shi? Wanda ya dambe da ɗan Khalifa jiya.
Wannan gajeren gaskiya ban dai saka ai wannan ma ni ba su yadda su kama ni ne.
Eh. Eh.
Ni ba su yadda su kama ni.
Haukaka ta hita su ne.
Gaskiya gari suke yi hauka na na yi nasu saboda ni ba su kama ni irin wa'annan. Ko kama su ne dai ka ji yaro yana masa, to duk inda yaro ya ce ma masa ba ka ɗauki girman ka ka riƙe.
To. Autan Sani na kana son ka takure dogon dogo Mai Takwasara. Kuma ka ga gabanka yadda yake da Musa da sauransu waɗannan yan da su dogon carki da sauransu. Dama ana yi ko kuma nan ne kake son ka gwada sa'arka?
Ai mai gida ana yi ma. Ai ni sa'a ta ma cikin gwada ta nake mai gida.
Kun taɓa yi?
Dan kowa a Abuja na kakkama shi ya ƙi yadda.
A'a.
Dan ni in Allah ya yarda ma wannan duk ranar da za mu yi dambe darajar Rasulullahi sai na kawo shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi dogon dogo Mai Takwasara.
In Allah ya yarda ai ni mai gida wallahi ni irin wa'annan ma ban ma sakkun su to haɗuwa ce na san ko ka buge ni ko in buge ka rauni ne kawai nake tsoro.
Gaskiya ne.
In dai ka buge ni yau na san Allah zai ɗaura ni nima akan ka wata rana in buge ka.
To, akwai bahagon tabara.
Kai mai gida ka bari kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka wani ma ya man wannan suya ta tuntafi wai ga Bahagon Taɓara ya dawo.
Eh.
Ya zo.
Eh.
Sai na ce mai to tun da balan ba ƙoshi ya waɗi gundumi ya waɗi Mamman ɗan sai inda ya waɗi to kowa ma sai ya waɗi.
Wannan gaskiya ne.
Ce mai kowa ya waɗi ba wanda ba a bugewa don hannun da ya ƙilga waɗuwa zai ƙilga riba.
Haka ne. Wannan haka yake.
Kuma don hannun da ya ƙilga riba dole ya ƙilga waɗuwa.
Gaskiya ne.
Na ce mai to ga Bahagon Taɓara na Allah ya kawo shi ni ma yanda ya buge ni in Allah ya duniya dan manzo sai Allah ya ɗaura na kan shi na rama.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. To, kenan wannan damben shi kenan ne ba a sake maimaita ba.
To ai wannan damben ma ka san in aka ce kana da zuciya ni gaskiya ina da zuciya.
Mm. Mm.
Saboda ni gaskiya ba wai kowane abu ba ne ɗan dambe zai zo ya yi cikin manyan mu ina ji ina gani in ƙyale shi.
Mm.
Dan da dai ni wannan ba babbana ba ne ba bai kai babbana ba gaskiya abokina zan ce ma.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Dogon Messi ya zo yana kamawa washe gari ya buge Shamaki kana nan ma ya buge Shamaki.
Ina na ya buge Shamaki gaskiya.
To ni kuma ta dalilin ya buge ɗan uwana sai na kama shi.
Mm.
Sai ya ce man ai ba zai yi dambe ba yau sai gobe na ce Ubangiji Allah ya nuna mamu gobe. Goben bata ci gaba kawai ya zo yana kama dogon Messi sai dogon Messi ya ƙi.
Mm.
Ni kuma gaskiya a kalar zuciyata yana ta yi ma dogon Messi wani kama renin wa na ce kai ai damben nan dai mu ga abin da Allah zai. Allah ya ɗaura shi a kaina. Kuma ko da Allah ya ɗaura shi a kaina ina duba damben.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Wallahi kawai na ji ba daɗi garin ma ya tare na. Ban ma san lokacin da na hau mota na tai gida ba.
Kawai sai ka maimakon ka tsaya neman fansa kuma sai ka taya ka.
Kawai na ce wannan sai an shiryo ta kan shi gaskiya.
Akwai dogon ɗan Ladi Geza kun taɓa yi?
Dogon ɗan Ladi Geza ina dai jin labarin shi amma ba mu taɓa damba da shi ba gaskiya.
To Bahagon ɗan Ladin fa?
To gaskiya dai shi ma ba mu taɓa damba da shi ba. Ni yawancin gurin maɗar na yawanci wallahi mai gida duk ban sanin wasu ne ba in ba yanzu ba.
Shi ma ba ku taɓa ba. To bari mu ba su bari mu shiga ɓangaren kudu tun da ba da gurma da kawai an kai dambe ba akwai kudawa waɗanda kila su wasun su kun tashi tare wasun su
Ai.
Ka zo ka cin musu ne.
Gaskiya.
Amma bari mu ɗauki waɗanda ake ganin ƙila ko da sun ɗan wuce ka kaɗan ko kuma ko da za ku zo wari. Akwai Zazu.
Kai, to ai shi Zazu baya son damba da ni.
Me yasa?
Wata damba ce aka taɓa yi gaban Ali Zuma, gaban Tambuwal, gaban Sanin gidan ɗan Kanda aka Katsina.
To.
Ana irin gobe zai buge garkuwar Cindo. Mu dai dama a lokacin tunda ba wanda ya san gaibu za mu iya yin lissafi da irin goben.
Eh.
Sai ya zo da shi da Sanin gidan ɗan Kanda suka zo da Ali Zuma suka zo Katsina. To ni kuma lokacin gaskiya gidan Tambuwal nake ma dambe.
Haka.
Sai aka zo da Zazu yana ta duba ba mai iya kama shi, ba mai iya kama shi. Ban ma tube ba, cikin kaya nake ina can sama ni da 'yan garinmu muna ta labari. Kawai sai ya zo yana kama garkuwa, yana ma garkuwar Cindo haka wai nonuwa gare. To gaskiya lokacin babu gurmaɗa irin matasan gurmaɗa. Mutum ɗaya ne wannan shagon Bago Ali yaron wanda kai magana. To shi kuma lokacin shi kuma damba ma yake yi gaskiya. Kawai na je na cire rigata na kama shi Zazu. Muka muna cikin yin dambe, ka san yana yin wani hauka yan kabu gayye ko gogo. Wallahi da na mai ƙafa daga nan ina bugun shi ga kai, ban san lokacin da ya ruga da gudu ba. Allah aka dawo nan Ali Zuma ya ce zai ba da 500,000 a wuce da ni daidai.
Eh.
Sani ya kira ni ya gaya man, Tambuwal ya ce wallahi ƙarya ne. Ba yanda za a ɗauke mai ɗan dambe.
Gaskiya ne.
To muka yi wannan damban, tunda muka yi wannan damban duk in na kama shi ma bai san damba da ni sai a Abuja. Allah ne ma ya rubuta da za mu yi wannan damban da shi. Saboda da haushin shi na kwana. Ana hitowa gidan damba Abuja damban safe ranar Lahadi. Ce ya aboki na ɗaure mu dambe. Dama tun da ya zo nike kama shi yaƙi. Sai ya ce man bai yi. To ni kuma gaskiya ina da zuciya, kawai na kashe shi da mari. Ina kashe shi da mari. Wannan abun ya ɓata ma Zazu rai. Kawai ban san lokacin da ya shigo cikin yini ba sai an yi damban ɓanɓarewa ya ce a ba mu wuri.
Eh.
Muka yi damban ya rasa yanda zai yi da ni har na bashi lamuni ya bugan. Ya rasa yanda zai yi da ni ya kasa buge ni. Akwai wani mai gidan mu Alhaji Zurmi. Sai ya zo ya ce a bar damban nan haka nan aka babba kowa kuɗi da yake ranar damba biyu ne shi ma damba biyu yayi. Mun yi damba da corona na zo muka yi damba da Zazu sai ma bayan na gama damba da corona ne na je na kamo shi, shi kuma ya damba da autan na Aisha ya damba da ni, kowa ya damba biyu. Kuma gaskiya 'yan kallo sun ji daɗin damban nan sosai har ga Allah.
Gaskiya ne. Tau, shi corona da kai magana, ka taɓa dambe da coronavirus bancin nan wurin?
Ai corona ranar da na dawo daga Lagos da shi muka fara yin dambe.
Tau. Shi damben ku da coronavirus ya taɓa kisa?
Gaskiya damben mu da shi bata taɓa kisa ba, amma dai gaskiya na so in buge shi kwanan nan ma wata aka Katsina.
Ta.
Dan ko irin wata biyun nan ba a yi ba. Allah ne dai bai kawo rabon kisan ba amma ya ta koko daga.
Akwai sarari.
Eh to kaga sarari shi kuma da shi da shagon Kosilaye. Ni kaga wasu raunannuka nan su suka ware yi min su a Katsina. Dan
Mai magana sarari kafin mu je ga shagon Kosilaye.
yawwa shi kagan sarari yaɓe yake yi. Irin naushin garori yake yi kawai yaɓo hannu yake. Mun yi damba da shi babu kisa. Mun yi damba muna cikin yin dambe wallahi Allah kawai ya samu 'yan yatsuna. Na ce sai an ida kuma aka ida damba ba ta yi kisa ba. To tun daga wannan damban ma ni gaskiya ko kama shi ne bai cika ban damba ba.
Shi shagon Kosilaye da ake magana, wannan rushe shi wannan na da a Sokoto yanzu.
Eh wannan ƙaton ba shi
Eh, kuna dambe da shagon Kosilaye dama?
ai wannan baƙar damba ma ce mai gida. Mugun damba ne wannan.
Tun marwa. Akwai kisa tsakaninku?
Damban mu da shi shi ma bata taɓa kisa ba gaskiya amma mugun damba ne wannan.
To na ganan yana shawagi kana shawagi babu mai taɓa wani damben dai bai kyau ba ka ji kai ba daɗi ne kai ma kenan.
A'a sai dai shi ya ji ba daɗi dan ni har ga Allah inda ma ni in ma kana buguna ma na yi jin daɗin damba da kai.
A'a.
In dai kana buguna na yi jin daɗin damba da kai.
Kai ɓarawo ba ka so mai sace ka daga nesa?
A to ai kuma babu damban da ban iya ba mai gida, ni in na ga dama muna damba a gaba damba baka taɓa jikina. Duk irin damban da mutum ya ce za a yi to za a yi.
Gaske. To, autan Sani akwai bakwai. Bahagon Sani mai maciji. Shi kun taɓa dambe da shi?
Mun yi damba da shi sosai mai gida.
Ina kun kai dambe da bakwai?
Gaskiya a Bauchi muka yi damba da shi sosai.
Lokacin yana cikin tashe ne ko kuma tauraruwa ta fara ƙasa?
A gaskiya lokacin yana cikin tashen shi ma. Ai lokacin ma kamar a ce warkon tashen shi ma ne.
Wa ya kama wani, me ya haɗa damben ku da shi?
Tun daga Kano aka turo man shi saboda a lokacin na yi kusan shekara 3 ban taɓa ƙasa ba.
Shekara 3.
Na rantse da Allah ban taɓa ƙasa ba, kuma duk in zan yi to sai na yi kisa.
Sababi.
Duk in zan yi to sai na yi nasara. Don ko ban yi nasara ba, gaskiya sai na ba mutum wahala a lokacin.
Damben ku ya taɓa kisa?
Dan mu da shi tun daga Kano aka ɗauko shi da wannan Sale Lafiri ɗin nan da ɗan Mamu. Aka zo aka ce za a yi dambe. Damben Bauchi Kano. Na ce to ni zan buga ma Bauchi inda nake.
Ta.
Aka ce a zo a yi damben, muka yi muguwar damba da shi. Dan ba ma kisa ba ce kisa, dan ma ni kawai na ni da kaina na ce a zagaya da shi. Saboda mun yi wahala, mun yi wahala, na buge shi. Aka ce babu kisa. Ana cikin ni ka san aka yi rataya babu da ba da mai wurin in hita. Dan yatsa na wannan har yanzu ban mantawa wallahi, kawai wurin hita kawai dangwala ƙasa ba ma ka cewa na taɓa. To da sai saboda a lokacin kowa so yake a buge ni, su ɗan Butsalle, su Autan Kudawa, su wane ne. Kowa gurin shi ya ga an buge ni, da ba daga su ba har supporters ɗin 'yan kallo. Na ce to a zagaya da shi. Aka zagaya da shi, washe gari ana dawowa ni ma Allah ya ɗaura ni aka yi shi.
Ka buge shi.
Ana cikin yi ma ni ina kai mai bugu ma kawai can ya waɗa cikin mutane. Wai babu kisa, na ce wallahi kisa ce, ai ni ma irin haka aka yi mun, kuma sai da aka zagaya. Na ce to kuma sai da aka zagaya da ni.
Akwai shi kanshi ɗan Butsallen.
Shi ɗan Butsalle mun yi damba da shi. Gaskiya sosai ma na cire shi a damben gasa ma a can damben rago.
Ta taɓa yin kisa?
Gaskiya damben mu da shi na cire shi damben gasa. Amma shi kuma ya buge ni. Washe gari shi kuma ya buge ni a Bauchi.
Ok, tau. Akwai biyun Sama'ila.
Kai, mai gidana ne wannan.
Ah? Ban gane mai gidanka ba.
Wallahi mai gidana ne. Biyun Sama'ila wannan.
Biyu ƙwarai da gaske, biyun Sama'ila.
Wallahi mai gidana ne.
Ya aka ya zama mai gidanka? Kana dambe da Autan Kudawa, kana dambe da ɗan Butsalle.
Amma kuma shi kaga na ce ma mai gidana ne.
Me yasa?
Ai tsakani da Allah to aka ce ma ɗa da mantuwa shege ne.
Haka.
Dan gaskiya akwai abin da ya man ni ba zan iya mantawa da shi ba. Saboda duk inda ya gani gaskiya yanda ka san ƙanin shi haka ya ɗauka. Saboda akwai lokacin da ban lahiya a Zaria ana ce ma wani gaye ƙwallon ɗinya.
Ƙwallon ɗinya sunan shi.
Tsohon ɗan dambe ne amma.
Ahmad Makera bura uba. Ƙwallon ɗinya.
Ƙwallon ɗinya tsohon ɗan dambe ne. Wallahi muka yi dambe da shi.
Eh.
Ashe ka san tsohon ɗan dambe bala'i ba waɗa da malam badaran.
Wallahi.
Ashe ya buga mun guba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi na tai na ringa wani amai. To lokacin ni tun ban masu ɗan san su ɗan yalan skido ba su na dada. Na ga to ba wanda ke man magana ma a cikinsu ma sai shi wannan, kuma ya san ni ba are ne. Amma shi ya fara tasowa, me ke damun ka, kaza kaza, kuma ya taimake ni, kuma gaskiya ya bani magunguna kuma na ji daɗi. Kuma har ya bani wani abu in ci abinci, saboda a lokacin gaskiya kuɗin da ake ba mu to an baka 150 kuɗin abinci. Dan da dai a lokacin kuɗi na da daraja, an yanzu ne ka ban 150 ai na tambaye ka me zan saya da ita. To a lokacin gaskiya in dai ɓangaren abinci ne gaskiya yana ɗan ban kuɗi in saya in yi ɗan ci.
Eh.
To kaga duk wanda zai baka abinci ya wuce wulaƙanci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk wanda zai taimake ka lokacin da kake buƙatar taimako ya wuce wulaƙanci.
Akwai cikin masu zama Baucin nan, ka san akwai bokan ɗan Sama'ila, to yana da yaro Shagon Boka. Wanda shi shine kamar tsaran ku haka.
Boka.
Kun yi dambe da Shagon Boka?
Da muna dambe da shi, amma kuma mun bar dambe da shi saboda garinmu ɗaya. Ni ban ma taɓa sanin garinmu ba, can duk muna dambe da shi. Har Katsinan mun yi dambe da shi.
Eh.
Ban taɓa sanin garinmu guda ba sai ranar da Ɗan Katsina ne.
Ɗan Katsina ne ashe?
Ranar da muka yi dambe da shi. Kawai na ji wanshi na ce min kai ba ma ka da amana, baka gane kowa ya wannan ba. Na ce inna lillahi, wai dama wannan ɗan nan garin ne. To in Allah ya yarda an bari. Kuma gaskiya tun daga lokacin.
Ah? Wai kai duk yayin mutum in ɗan Katsina ne baka dambe da shi?
A ni gaskiya an dai ɗan Katsina ne mutum ba na dambe da shi, amma fa in ya nuna man za a yi to za a yi.
Ok, shi yasa
A 'yan mage mun yi dambe da dambabbaki ma da shi. Dan akwai lokacin da ya hito semi final na hito final ne kuma. Damben sarauta, damben tambuwal, damben 200,000 ta sarauta, ni kuma a arewa ni ne na ɗaya. Aka ce za mu yi final ni da 'yan mage, shi kuma a kudu yayo na ɗaya. Aka zo muka yi dambe, kai ranar mun yi muguwar dambe. Kawai kisa ce bata zo ba, Allah ne rubuta da ba zan buge shi ba. Washe gari ma aka ƙara haɗa mu, to muka gare gaskiya ba kuɗin nan za a ba mu ba. To dama kuma yaro na ne.
Kawai kun karɓa kan Eh.
Gaskiya. To Ainihin 'yan mage yaro na ne gaskiya.
Ainihin yar mage yaron ka ne.
Saboda gaskiya yaron Kai, ai an yi rayuwa gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda dama iya ce ma ɗin kaman ma lokaci ɗaya ma za a ce ma aka tashi, amma gaskiya ko a lokacin ina sama da shi.
Kana sama da shi. Akwai cikin yare-yaren Cisco, akwai wani yaro da ake ce ma Abban Cisco.
Abban Cisco.
Ba dogon bahagon Cisco ba, eh, Abban Cisco.
Mai ɗan dada ɗan Gaskiya bai taɓa kama na ba, har ga Allah, kuma ban taɓa kama shi.
Ƙwarai da gaske.
Don a lokacin manyan mu ne, ban iya kama shi.
Ni fa ba ina ba haɗin Abba dogon bahagon Cisco ba. Ka san akwai ɗan Usi.
Eh.
Akwai Abba dogon bahagon Cisco wannan wanda autan Mamman ke yawan bugewa.
To shi To ai shi nike ma magana.
To akwai wani matashi shi ma yanzu naga sun yi dambe da bahagon autan Mamma a Maraba kwanakin nan. Shi wannan yaron abokin ku ya loho ce miki wani ne?
Eh, yalo.
Ya buge shi. Abban Cisco ake kira shi.
To gaskiya
Na san shi da daɗewa, ni dai ban yawan ganin shi saboda kila shi ma ɗan damben wajajen Ilesha ne da sauransu.
To gaskiya za ta iya yiwuwa, mai gida, ni kaga gaskiya ban waye shi ba, amma dai wancan Abban Siskon ne na ma fi sani.
Ka yi sanin Abba dogon bahagon Cisco.
Yawwa, na fi sanin shi gaskiya.
Shi kai ba kai dambe da shi ba?
A gaskiya Da gaskiya tun da kaga lokacin gaskiya ƙarhin mu bai kawo ba.
Mai gidanka ne ko? Gaskiya ne, kari bai kawo ba wannan lokaci.
Gaskiya ƙarhin mu bai kawo ba lokacin.
Bari in ɗan dawo baya tun da ka kun yi kana dambe Katsina, na mance cikin gurma ɗan yamma wata tambaya. Ka san autan Audun Tunga, shagon kanan shagon Audun Tunga?
Kai, ai muguwar dambe muke da wannan yaron. Dan gajere wani ɗan Bawuwa ba buɗe.
Ƙwarai da gaske. Shi ba tsawo sai bala'i, kamar ƙara tsawo yake in yana dambe.
Shi kai, ai an muna dambe da shi muguwar dambe muke yi. Dan tambuwal a Katsina ma shi ya yi son ma ba ma shi ba, 'yan kallo sun yi son ma a yi masu wannan damben. Dan gaskiya muna muguwar dambe da yaron. Ka san irin naɗin Aurin Tunga yake yi wata taɓarya.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Irin naɗin shi ma yake yi, gaskiya muna dambe da shi muguwar dambe sosai.
Ita ta taɓa kisa damben ku?
Gaskiya damben mu da shi, damben mu duka ma a lokacin ma damben mu uku da shi ma lokacin ma.
Bata yi kisa ba.
Eh, gaskiya saboda a lokacin ma da muka yi wannan damba ukun, tsohuwan mu ma dai ba ta san damban nan da a lokacin gaskiya.
Aka ce ka bari.
Aka rungume ne kawai dai na ji na da an sau akwati da madara, an jika taliya, an jika shinkafa, wai za a kai ni bodin. Wallahi.
Saboda
dambe aka kai ni bodin, na haƙuri ne je S3. Kai, na ga gaskiya ni ban iya ne kawai na dawowa Gaskiya.
Ka balle ka sake dawowa. Yau wato magana da nake son yi maka, bahagon biyu guda biyu ne, shin duka 'yan Katsina ne ko guda ne dan Katsina?
Ɗaya ɗan Katsina ne, shi kuma wancan yaron mai da yaron mu ne. Dan mu gaban mu ya tashi abinci. Kuma gaskiya har zaman gobe yana bar respect.
Shi bai taba nuna cewa zai shi mai dan dadan nan.
Mai ɗan dadan nan ba. Ya sha zuwa ya kama abokaina. Gabana ma yake kama bagon autan Mamman. Amma kuma in ya zo gabansa zai ce, "Mai gida, ina wuni?" Masa aka ne in ce lale, saboda gaskiya a lokacin zan iya ce ma da shi da wasu yara su motsin Ebola. Ana ce ma wani yaro motsin Ebola su na kacalla salutus shagon autan kuda. To gaskiya duk mai ɗinsu ne a lokacin, kawai dai ka san ita ɗaukaka Allah ke yin ta da kuma gaban tsawo. Yaron yana da gaban tsawo ne shi yasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaba ɗaya cikin damben da kai, wani kisa kai wanda baka taɓa mancewa da shi, wanda ya faranta ma rai?
To.
A to an tunatar da ni, wai kun yi dambe da Sha'aban da gaske?
Mun yi nan da Sha'aban sosai, mai gida.
Wannan Sha'aban dai wannan dan tashe yanzu.
Na kudu wani dogo zabgege.
Ƙwarai da gaske.
Hawa, ai ni mai gida wannan ma ni wallahi dai in muna dambe da irin wa'annan ko da yaushe kawo maraina nake na wuce da su.
Ka taɓa buge Sha'aban ne?
Na taɓa buge shi a garin sun ma.
Cikin garin su?
Cikin garin sa aka buge shi, kuma muka tai kowa gidansu ya sai mu shinkafa.
Yawa, to To ina da tambaya, ka gaya min tsakani da Allah. Naushi ya ɗauko ya faɗi, ko wani shurin kai zo ya faɗi, ko hannu ka sa ka buge shi ya faɗi?
Ai mai gida na san zai ga hiran nan. Gaban ɗan daba autan Mamman.
Na'am.
Kuma Alhassan ma ya gani, dan a lokacin duk muna wuri guda da shi.
To ina jin ka.
Da soja da ana ce ma wani Abba Gida Gida, ai shi ma ba zai ma ya ƙarya ba.
To.
Saboda sun taɓa yin hirar 'yan mage ya tambaye shi. Wai autan Sani ya taɓa buge ka? Ya ce ma 'yan mage a'a. Sai na kirawo 'yan mage ya kirawo ni, sai ya ce ga na ce ba shi in ƙarya ne mai, sai ya ce ya gaya min ya yarda. Naushi ne muna cikin yin damba da shi, sai da ma na bashi lamani ya gama buge-bugen shi. To ka san ita in dai Allah ya rubuta wanda sai ka faɗi, sai ka faɗi.
Haka ne.
Wallahi ina kaɓa karin shi ina bugawa da mangare, kawai sai na ga yayi zaman shi. A lokacin muka yi wannan damban shi.
Eh, akwai Buhari shagon yalo da su.
Ai shi Buhari shago yalo mun guwar damba ma muke da shi, shi ma ko nan ma ai Sakkwato mun yi damba da shi.
Eh, an yi dambe.
Muna yin damba da shi sosai, har yayan shi shagon yalo din.
Ka taɓa dambe da shi?
Mun yi damban 50,000 da shi, Allah ma ne ya ƙwace shi ranar da ya faɗi.
A'a.
Wallahi da ya faɗi ranar.
Ka yi magana shi sojan autan Mamman ɗan garin ku ne wannan mai dansa a ijiya?
A'a, shi wannan ɗan Nijar ne. Ha ba ni wannan ma, to ni wannan ma ni in ba ma kwanan nan ba wallahi ban san shi ba. Ina dai ganin shi a
TikTok yana abubuwa.
Yawwa, ina dai ganin shi a TikTok.
To sun ce min ɗan Yammawa ne wai Katsina.
Ɗan Yamma ne, to wallahi ban taɓa sani ba, ni ɗaukan ma da nake mai ɗan Nijar ne. Ni ma na ji an ce
To wallahi da dama ni ina ga ko Aminu ne ya gaya min cewa ɗan Yammawa ne, don saboda na yi tambaya.
Amma dai akwai wata ƙanwar mamashi a unguwanmu inda mahaifiyata take. To ɗiyarta na ji tana gaya min ɗan uwansu ne.
Na'am.
Amma kuma ta ce man Nijar yake.
Mu dawo tambayar da na yi maka ta ƙarshe. Wani dambe, wani kisa kai wanda baka taɓa mancewa da shi?
Kisar da na yi ba zan manta da shi ba.
Eh.
Kai. Gaskiya kisan autan makaɗa.
Ta Maraba an kai shi ko ina?
Maraba aka yi shi.
Me yasa kai ya zama?
Da kisan shi da na garkuwa kurma gaskiya ba zan taɓa manta su ba.
Garkuwa kurma a ina an kai?
Shi ma a Abuja. Don a Abuja muka yi wannan wasa. Amma dai gaskiya dai kisan autan makaɗa duka.
Ya kisan ya yi, me yasa ya zama kahijin daɗin
Gaskiya akwai wani tashi da nake yi da ƙafa. Kuma da ƙafa biyu nake yi. A lokacin gaskiya dama ya man wani haƙarƙari farkon zuwa na Abuja muka yi damba da shi, ban ma san shi ba lokacin. Muka yi damba da shi. Sai da ne wata 6 Abuja ban dambe, haƙarƙari na ya buga. Amma sai da ne wata 6 ban dambe. A ranar ma kun baki na ringa hitowa ranar da ya man bugun.
Ka faɗi kenan?
Ban faɗi ba. Irin juriya ta dan ban ji abin ba, sai da na zo zan koma damba ta biyu. Kawai sai dai na ji kunwa na hitowa baki na, ban san lokacin da na yanke na waɗu ba, dai na buɗe baki na ma ni in ido na kai. Sai dai na tashi na ga su babu autan Mamman na ban abinci da wasu mata, wai ko ciyamomin arewa ta komi, wai mangariba ta yi. Ce wai yanzu an mangariba ta yi, aka ce man baka lahiya. Ko da na tashi sai na ji haƙarƙari na na ciwo. Ko da na je wurin Baba Labaran ɗan Gwamba na ce Baba duba mu a ƙarƙarin nan ya kare, ya ce man kai bai kare ba. Lahiya lau yake, duka ne amma hada guba. Nan dai aka ɗan ringa ban magunguna ina sha Allah, na ta roƙon Allah yana sallah, na ce duk ranar da na dawo dambe in Allah ya da dambe na buge wannan, kuma Allah ya karɓa addu'ata. Wallahi a ranar da muka dawo dambe na shanya shi da ƙafa da marici. Washe gari na ƙara shanya shi da ƙafa, washe gari na ƙara buge shi. Na ce to Allah na gode ma, ni wannan dan abin da zai man na gama dama, ni wannan kisa ce ma ni ta yi man kowace kisa ma gaskiya.
Wani aka yi ma wanda ya bata ma dai?
Kisar da Bahagon ta ɓara man ni tun da na shigo dambe ba a taɓa shanya ni ba mai gida, na rantse da Allah.
An ce Shamsu Shamsu Shamsun Niga ya baka sabuwar laya.
Kai, ai mai gida, ai layan nan da mai gida Shamsu ya ba da ta yi aiki.
Ta yi aiki wato.
Gaskiya ta yi aiki
To ya yi daidai.
Gaskiya layan
Wace kyauta aka taɓa yi ma wadda baka taɓa mancewa da ita?
To gaskiya dai akwai kyautar da ba zan manta da ita ba.
Eh, dalilin dambe, wadda aka yi ma dalilin dambe.
To gaskiya akwai ta. Ga Allah.
Menene an ka baka?
Dan gaskiya akwai kyautar da aka yi min ban taɓa mantawa da ita, kuma da ka ga na manta da wannan mutumin to Allah Ubangiji ya ɗauki rayuwata.
Na'am, wane ne kenan?
Wani tsoho ne kuma basakkwacen nan ne, amma kuma a Bauchi dai yake da zama da iyalai.
Na'am.
Mai gidana ne, mai gidan su Alhassan ne, kai mai gidan kowa ne, amma dai ta dalili na ya san su.
Na'am.
Gaskiya shi bai taɓa ma harka da wani ɗan nan ba ya ce ba in ba ni ba, amma kuma gaskiya gaskiya.
Kuɗi ne ya baka ko tambaya?
Gaskiya tambaya ce dan ta yi kuɗi. In kuma gaskiya har gobe da ita nake alfahari.
Har gobe da ita haka aiki har yanzu?
Gaskiya har gobe da ita nake alfahari. Ba ma iya ni ba, har da wani soja wuta ba aran mu. Ana ce mai
Na san soja wanda ya taɓa kima ya haya kisa biyu cikin Bauchi.
Shi. To shi wannan shi ya kai dan Usainin shagon Alabe ya kai mu Bauchi, ni da dogon Messi muna yan yara. Shi ya fara kai mu Bauchi. Ta dalilin soja kuma wannan mutum ya taimake ni gaskiya har gobe kuma ina ganin riba abin. Haka Allah.
Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na matasan dambe wanda mun ka tattauna da autan Sanin gidan ɗan Kande, autan Fafa.
Ko kuma ka ce mai martaba na gidan ɗan Kande.
To akwai mai martaba na gidan ɗan Kande. Ban cewa autan Fafa saboda akwai wani autan Fafa.
Yawwa, amma ga mai martaba na gidan ɗan Kande.
Mai martaba na shi ya san da zaman ka wato autan shi Sani.
Kai ai yanzu nan ma dole ya an yi waya na san.
To.
Ba ranar da ba a waya.
To a madadin Shamsu Shagon Niga
To ai shi ya ce ai har yanzu Sani ya ce shi fa a cikin yaran shi. Gaskiya dai bai ga mai irin zuciyata ba. Wanda ma ya ɗan fara ɗauko irin rayuwar shi dai akan dai rishin tsoro na dambe.
Sai kai.
Gaskiya.
To mun gode ƙwarai da ka bamu lokaci.
Kuma ni ma shi nake so in kwaikwaya darajar Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. To mun gode da ka bamu lokacinka. A madadin Shamsu Shagon Niga daga tashar Dambe da Tauri TV, sai kuma Buhari Shehu Kajiji mai ɗaukan mu a gidan mu Arewa, da kuma wannan tasha ta 'yan mazan jiya TV. To ya Alamin Sokoto TV sun mata zagon ƙasa. Wannan tashar sun yi mata zagon ƙasa, an rufe, amma dai kwanakin nan an buɗe, kuma sai sun ka zo su kai mata wata illa. Har yanzu cikin gyara muke.
Allah zai mai da komai daidai.
Kwarai da gaske. To da madadin su gaba ɗaya da shi da kuma ɗan yalon Alasan, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.